جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda cikin ƙaddarawansa da tsarawarsa ya nufi tattaruwanmu a wannan yammaci kuma a wannan masallaci mai albarka don munasaba na ci gaban tsari na muhadarori da aka shirya don faɗakar da juna da jan hankalin juna da kuma ƙara ma juna ƙarfafa akan abin da ya shafi janibi na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da farko ina mana addu'a yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tattara mu a wannan wuri, Allah mai girma da buwaya ya tattara mu a gidan aljannar Firdausi. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mu iyayenmu da suka gabata, malamanmu da suka karantar da mu, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka riga suka gabata muna musu addu'a Allah shi gafarta musu. In namu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Sannan muna addu'a ga masu shirya wannan tsare-tsare na muhadarori, domin wannan aiki ne ja, hidima ne babba, tsara irin waɗannan darussa, a tuntuɓi waɗanda za su yi, a tallafa duk yadda za a gabatar da wannan darasa, sannan kuma a shirya yadda za a yaɗa shi cikin al'umma. Wannan abu ne wanda yake aiki ne babba, wanda yake buƙatar himma, yana da buƙatar lokaci, yana da buƙatar ƙarfi, yana da buƙatar tattali na dukiya kafin a iya gudanar da su. Amma cikin yardan Allah, masu wannan aiki Allah yana taimakon su lokaci bayan lokaci suna mana wannan aiki. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki kada ya gajishe su, kuma Allah ya sanya shi a cikin mizanin kyawawan ayyuka ranar tashin alkiyama, ranar da dukiya da 'ya'ya ba sa amfani sai wanda ya je wa Allah Maɗaukakin Sarki da zuciya kubutacciya. Allah ka sanya mu cikin waɗanda za mu je da zuciya kubutacciya.
Amin.
Mai gabatarwa ya riga ya sanar da cewa a yau ba ranar da ya kamata a ce na gabatar da wannan muhadara ba ce a tsarin muhadarorin. Ya kamata a ce gobe ne zan gabatar da ita. To amma kamar yadda na faɗa, yadda Allah ya tsara haka yake kasancewa. Da haka gashi Allah ya nufi yau mun tattara wannan wuri domin gabatar da wannan muhadara. Saboda haka muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu baki ɗaya. Na farko. Na biyu kuma, ‘yan uwa za su yi haƙuri, domin gaskiya muhadaran ba a kammala shirya abinda duk ya kamata a cikinsa ba. Saboda haka abinda ya sawwaka shi za mu ji, da fatan abinda aka takaita a ciki, majalisin yana cike da malamai da ɗaliban ilimi da sauran 'yan uwa suna iya cika sawa a wannan zama ko kuma a wani zama na gaba idan Allah Maɗaukakin Sarki ya nufi haka. Kuma duk abin da aka ji daga daidai na Allah ne subhanahu wa ta'ala, domin shi ne mai datar da kowa. Kurakurai kuma daga ni ne sanadiyyar shaiɗan. Muna fatan Allah ya daɗa takaita mana kurakurai kuma Allah ya nisanta mu da shi. A cikin maudu'in an ce za a yi bayani akan haƙuri na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haƙuri wadda manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi, kuma ya koyar da al'umman duniya su yi, domin shi ne mafita a gare su, kuma shi ne abin da zai tseratar da su ranar tashin alkiyama. Kafin mu shiga bayani akan haƙurin manzan Allah Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zan ɗan yi ishara kaɗan akan ta'arifi na haƙuri. Haƙuri a Hausa, a Larabci ana kiransa da as-sabr. Malaman Larabci kamar Ibn Faris yana cewa shi kalman sabara ya zo ne daga madda, ma'ana haruffa na sad da ba da ra. Ya ce usulin thalatha, ya ce dukkaninsu asali ne a jikin wannan kalma guda uku wadda aka gina kalman da shi. Ya ce kuma yana ɗauke da ma'anoni daban-daban a harshen Larabci. Al'awwal, ya ce ma'ana na farko da kalma as-sabru yake bayarwa shine alhabsu, shine kamewa ko datse wani abu, ka hana shi gudana ko ci gaba daga inda yake. To kalman as-sabru yana ɗaukan wannan ma'ana a Larabci. Ya ce wasani, ma'ana na biyu kuma a ali shai, ƙurewan wani abu. Idan aka ce sabru shai, ana nufin a alihi, ƙurewan abu can tozansa inda ya kai ƙarshe, daga shi ba wani a sama. To wannan shi ma ana kiransa da asabru a Larabci. Sannan ya ce wa thalith, ma'ana na uku wadda kalma asabru yake bayarwa shine jinsun min alhijarat. Ya ce wani nau'i ne cikin nau'uka na duwatsu, ana kiran shi da asabru a Larabci. Ina fata mun fahimci wannan. Kun ga a harshen Larabci kalma asabru yana da waɗannan ma'anonin guda uku, ko dai kamewa da dakewa da cijewa, ko kuma yana nufin ƙurewan abu, ko kuma wani nau'i cikin nau'uka na duwatsu wadda ainihin Larabawa suke kiran shi da wannan. In ka duba littafinsa na Maqayisul Lugha, malam ya kawo wannan a daidai inda ya sharhin kalma na ainihin as-sabr. Saboda yanayin lokaci, akwai zantuttukan malamai a kai, amma ba shi ne mahallin shahid ba nan, ko mun yi ishara don samun fa'ida. Idan muka je kuma ma'anan as-sabr istilahan a wurin malaman shari'a, shi kalman as-sabru me yake nufi? Malamai sun bashi ma'anoni da yawa, ma bari mu ɗauki ƙwara ɗaya ko biyu kawai sai mu arrafa, saboda ya ba mu ma'ana ta yadda za mu samu daman shiga cikin ainihin samimul mawdu ɗin insha Allah. Akwai Almunawi, babban malami, a cikin littafinsa At-Tawfiq ala Muhimmati Ta'arif, ya kawo cewa kalma as-sabru yana nufin huwa quwwatu muqawamatil ahwal, shine ƙarfin tinkarar tashin hankali. Idan tashin hankali da firgici ya same ka, sai ka tinkari wannan yanayi ɗin. Wal alamul hissiyya wal aqaliyya, da kuma tsananin zafi da zaka ji, ko dai hissiya wanda ya shafi ɓangarorin jikinka, ko kuma aqaliya wanda ya shafi hankalinka ko tunaninka ko kuma atifiyarka. Ya zamto cewa ga wani abu ya zo ya dame ka, amma kuma ka tinkari wannan abin da ya dame ka don ya daina damun naka, ka kuma cije ka daure akan duk irin zafi da raɗaɗin da kake ji a lokacin da kake tunkaran shi. Ya ce wannan shi ake nufi da kalman asabru. Kun ga ashe kalman yana mana ishara da cewa kana da buƙatar juriya, daurewa, cijewa, haƙura akan abin da yake fuskantanka mara daɗi. Kuma wannan rashin daɗin sawa'un yana shafan jikinka ne Ko yana shafan tunaninka da zuciyarka da sauran makamantan wannan. Al'imam Ibn al-Qayyim al-Jauziya, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahama, shi ma ya arrafa kalmar as-sabr, ya ce huwa habsun nafsi anil jaza'i wa tasaffur, shine datsa zuciya daga aljaza, raki. Ina fatan fahimci wannan. Daga raki wa tasakhut, da kuma ɓacin rai da damuwa akan abin da ya sinkare ka mara daɗi. Ina fatan fahimci wannan. Abu ne mara kyau ya same ka, kuma sai kai hushi, ka nuna hushinka, ka nuna ɓacin ranka, to sai a ce baka yi haƙuri ba. Amma abun bai da daɗi kuma baka jin daɗin shi a cikin zuciyarka ko a jikinka, amma sai ka daure kamar bai dame ka ba, to sai a ce ka yi haƙuri. Ina fatan mun fahimci wannan. Da haka shi yasa ya ce abin da ake nufi jurewa daga raki da kuma jurewa daga rashin yin hushi akan abin da ya fuskance ka mara daɗi. Wa habsul lisani ani shakwa, da kuma datse harshe daga yin ƙorafi ko kuka ko nuna damuwa. Ka rinka faɗin wasu kalmomi wadda ke nuna kana ƙorafi ko kana nuna kukanka ko kana nuna damuwanka ta hanyar kalmomin da ka yi amfani da su. Ya ce mai haƙuri baya yin haka, yana datse wannan damuwan nashi, ya hana harshensa ya rinka furta wannan damuwa ɗin. Sai ya ce wa habsul jawarih an tashwish, sannan kuma ya hana gaɓuɓɓan jikinsa yin duk wani aiki da zai nuna rashin jin daɗi. Na fatan fahimci wannan. Ba zai bari hannu ya kai mari ko ya kai nushi ko kafa ya kai hambari, kila kun fahimci wannan, ko kai ya kai tunkuya ko jiki ya kai bangaza. Duk haƙuri yana hana wannan, tare da cewa kana da ƙarfin da za ka iya yi, kuma kila in ka yi ka ci riban yin haka ɗin akan wanda ya ɓata maka rai ɗin, to amma sai ka danne, sai ka ciji, sai ka hana gaɓoɓin jikinka gaba ɗaya su yi wannan aiki. Saboda haka wannan ke nuna cewa lallai mutum ya yi haƙuri kuma ya daure kuma ya cije. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu iko. Wannan ya zo a cikin littafinsa Madarijus Salikin na babban malami Ibn Qayyim al-Jawziyya. Allah maɗaukakin sarki ya sa ya ji kansa da rahama. Wannan a dunkule shine haƙuri. Idan muka ɗauki haƙuri, alaƙarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, malamai na cewa Alƙur'ani, Allah maɗaukakin sarki kai tsaye ya baiwa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi haƙuri har sama da so 20. Ina fatan mun fahimci wannan. Wannan kai tsaye ne ake umuri ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan yayi haƙuri. Malamai suka ce an faɗi wannan sama da guda 20 a cikin Alƙur'ani mai girma. Daga ciki faɗin Allah maɗaukakin sarki, wali rabbika fasbir, wali rabbika fasbir. Da faɗin Allah maɗaukakin sarki, wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi daiqin mimma yamkurun. Kun ga nan kai tsaye ne ake baiwa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama haƙuri akan haka. Sannan malamai suna cewa bayan kalman haƙuri akwai wurare da dama da aka baiwa manzan Allah haƙuri ba da kalman asabar ba, sai aka bashi da wani uslubi daban wanda kalman asabar bai fito ba, amma ma'anansa ya fito fili. Daga ciki fasfah safhal jamil. Kun gana an umarce shi da ya kau da kai, ya jure, ya yi haƙuri, amma kalma asabar bai fito ba. Faɗin Allah, walaƙad na'lamu annaka yadhiqu sadruka mimma yaqulun. Kun ga nan shi ma Allah ya ce mun sani abin da suke faɗi Yana ɓata maka rai, to ka yi haƙuri. Hakanan walaƙad na'lamu annaka yadhiqu sadruka, can inda Allah yake cewa fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun walaqad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa udhu hatta atahum nasruna, ko wala mubaddila li kalimatillah walaqad ja'aka min naba'il mursalin, har zuwa ƙarshe. Fa in kana kabura alayka i'raduhum. Kun ga sai aka yi magana akan i'rad, kau da kai, wanda ana nufin haƙuri ne zai, amma kuma sai aka yi istimalin wannan kalma na i'rad. Malamai suka ce irin waɗannan su ma sun zo a cikin Alƙur'ani mai girma da yawa, wadda suke jan hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan yayi haƙuri, ya jure kuma ya daure. Ibn al-Qayyim a cikin wancan littafi da muka yi ishara a kansa, Madarijus Salikin, yana faɗin cewa haƙuri nau'i uku ne wadda aka yi umarni da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, hakanan al'umma ma su yi koyi da manzan Allah akan haka. Ya ce sabrul awamir wa ta'at, haƙuri wurin bin umarnin Allah Maɗaukakin sarki da kuma biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki, hatta yu'addiha, har mutum ya cika umarnin Allah ya kuma cika umarnin da Alƙur'ani ya bashi. Wannan yana buƙatan haƙuri da juriya da dauriya a lokacin da mutum zai yi sa. Kamar yanzu yanayin da muke ciki, sai ga daidai lokacin da bacci ya fara maka daɗi, sai ga kuma asubahi yayi. In ba fa ka yi haƙuri wurin bin Allah ba, sai ga ka fara ba kanka uzurori, ko ba haka ba? Sai ka ji mutum yana ba kanshi uzuri, shedan to zai ci nasara a kanka kenan. Shikenan sai ka ce to ai ina dan mura ma, ina tari, ai an ce corona ma ta dawo, ko ba haka ba? Ai ma shikenan sai ta kawo wasu dalilai da zai hana shi bin Allah madaukakin sarki. To wajibi ne kasancewa sai ka yi ma dakar da zuciyanka, ka tirsasa ta akan tabi abin da Allah madaukakin sarki yake so. Sai ya ce haƙuri nau'i na biyu shine sabrun anil manahi wal mukhalafat. Sai ka yi haƙuri wurin barin saɓon Allah da kuma saɓa ma umarnin Alƙur'ani mai girma. Da haka dole ne duk abin da Allah ya ce bari, to ka bashi. Duk abin da aka ce kar ka yi, kar ka aikata. Wannan shi ma yana buƙatan haƙuri da kuma danna zuciya akan haka. Domin wani yana iya ganin cewa ai idan yanzu ya yi laifin, ba ma wanda yake ganin shi, ba ma wanda ya san yayi, ba ma wanda yake lura da shi ko kula da shi. To ka sani, wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alu. Sai na uku ya ce sabrun alal aqdari wal aqdiya. Dole ne ka yi haƙuri akan ƙaddaran Allah da kuma zattarwansa a kanka, hatta la yatasakhatuha, ya zam kada ka rinka hushi akan abin da Allah ya hukunta. Jama'a, fahimci wannan? Allah ya kaddara abu kaza ya same ka. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un. Allah zai jarabce ka wani lokaci da abin alkhairi kai ta murna, wani lokaci kuma za a jarabce ka da abin da baka so, abin da ranka baya so. To ka sani cewa wannan abu jarabawa ne daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya gani shin za ka yi haƙuri, za ka jure, za ka daure, za ka riƙe, ka kuma yarda da cewa wancan mai daɗin da ya zo daga Allah ne, kana ta murna kana cewa Allah ya baka. To haka nan mara daɗi ma in ya zo, haka nan za ka yi haƙuri ka jure, ka sani cewa haka Allah ya tsara kuma ya hukunta ya same ka, babu wanda ya isa ya canza daga hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya mana taimako. Saboda yanayin lokaci, bari mu ba da wasu misalai na haƙurin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Galibi mun san su a darussa daban-daban, sai dai munasaban na darasin kawai bari mu ambato su a gurguje, mu lissafo su sai mu wuce. Daga cikin Haƙuri da juriya wadda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nuna. Al-Imam al-Bukhari ya ruwaito ingantaccen hadithi a sahih nasa daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wa anzir ashiratakal aqrabina, kai gargaɗi, kai wa'azi, kai faɗakarwa zuwa ga waɗannan makusanta naka, danginka wanda suke na kusa da kai. Wannan lokaci sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda muka sani, ya hau saman dutsen Safa, kamar yadda shi ya kawo a ruwayarsa, duk da akwai ikhtilafin malamai wani dutse ya hau a wannan lokaci. Ya dai hau kan dutsen Safa kamar yadda ya kawo. Daga nan sai fara kiran Ƙuraishawa, danginsa Ƙuraishawa, sai yana kiransu, yana kiran ina Bani Addi, ina Bani Hashim, ina Bani kaza, ina Bani kaza, sai yana kiran ɓangarora na danginsa, yana tattaro su wuri guda. Har lokacin da suka gama tattaruwa wuri guda, daga nan sai kowa yana tambayar, a wai me ke faruwa ne? Ba mu taɓa ganin wannan bawan Allah ya yi mana irin wannan kira, ya kuma tattaro mu irin haka. Zuwa can sai ga manyansu su ma sun yi su Abu Lahab, su Abu Jahal da sauransu, duka suka iso wannan wuri suka taru. A lokacin sai suka ce, ga mu ka kira mu, me kake son sanar da mu? Sai ya miƙe musu jawabi da cewa, shin idan na ba ku labarin cewa bayan dutsen nan da na sauko daga gare shi na hangi tawaga na mayaka wanda sun zo domin yaƙanmu, shin za ku yarda da abin da zan faɗa? Suka ce, ƙwarai kuwa za mu yarda, saboda tun da muke da kai ba mu taɓa samun ka da cewa ka yi ƙarya ba, ba ka taɓa faɗin magana kuma wannan maganan ta zama saɓanin abin da ka faɗa. Kullum gaskiya kake faɗi a gare mu, saboda haka da ka faɗa za mu yarda kai tsaye. Sai ya ce, to ga saƙo daga wurin Allah, inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Saƙon kenan, inni nadhirun lakum, lalle ni mai gargaɗi ne a gare ku, bayna yaday azabin shadid, ga wani azaba mai tsanani wadda yake tunkaran ku ranar tashin alkiyama in kun ci gaba da rayuwa akan wannan ibada na bautan gumaka. Gaskiya za ku fuskanci fushin Allah ranar tashin alkiyama. Ku dawo ku saki gumaka ku bautata wa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Faƙala Abu Lahab, nan take sai Abu Lahab ya miƙe ya ce, tabban laka sa'irar yau, tsinuwa ya tabbata a gare ka tun daga yau har ƙarshen rayuwanka. Alihada jama'atana, dan wannan ne ka tattara mu, ka sa kowa ya bar abin da yake yi don ka gaya mana wai za a yi mana azaba don muna bautan gumaka? Na fata mun fahimci wannan. Da aka ya rushe shirin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da shi a wannan lokaci. Kuma da yake su sun saba, duk inda manya suka karkata nan suke bi, wannan yasa nan take duka suka watse a wurin. Bai samu ko mutum ƙwara ɗaya a cikinsu a wannan lokacin ya amsa kiran da ya musu ya kuma ja hankalinsa ba. Wannan abu ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zafi a cikin zuci, domin ya riga ya yi shimfiɗan da zai samu al'umma daga cikin danginsa, amma kuma Abu Lahab ya rushe wannan tsari ya kuma ainihin tarwatsa shi, wanda a ƙarshe kowannenmu yana sane da abin da Allah ya masa, ko ya saukar da ayoyi ya tsine ma rayuwarsa albarka gaba ɗaya. Allah ya shiryatar da mu. Wannan juriya da annabi ya nuna bai mayar masa da martani ba, malamai suna lissafa shi cikin manyan haƙuri Wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna a wannan lokaci. Allah ya mana taimako. Al-Imam Muslim shi ma ya fitar da hadisi wadda Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana sallah a Ka'aba. Abu Jahal da shi da 'yan tawagansa suna zaune a gefen Ka'aba. Da yake a lokacin Ka'aba matattaran kowa ne, kowa na zuwa. A lokacin an yi yanka na raƙuma jiya, an kuma tara ainihin tumbinsu da aka tsaga aka zubar da shi. Wannan ƙazantan yana nan an tara shi a wuri guda. Wasu kuma suna cewa shi tumbin ne gaba ɗayan shi ake cirewa aka aji, domin su ɗabi'ar Larabawa ba sa cin waɗannan abu. Ina fatan fahimci wannan. Su ba sa cin kayan ciki, musamman tumbin. Saboda haka in an yanka raƙumi ko an yanka sa, za su cire tumbin gaba ɗayan shi da komi da komi, sai su je su ajiye shi. Kamar yadda kai kaga za ka tsaga ne ka me ka zubar da abin da baka so, ko ka zo ka gyara ka yi hidiman gabanka da yawwa shanu ka biya ko yawa. To su a'a, wannan a dunkulen shi kawai za su ajiye shi. To an tara irin waɗannan a wuri guda suka ajiye, kuma ina ga kusan har yanzu ma ba sa cin irin waɗannan abubuwa. Allah ya mana. Don haka sai Abu Jahal ya kalli yaransa yake cewa, wane ne zai yi sauri ya tafi inda aka yi yanka jiya ya ɗibo mana waɗannan tumbin da ainihin kashin da ke cikinsu a taho da su gaba ɗaya? Nan da nan sai wasu daga cikin yaransa, kun san 'yan fada sukan ƙosa mai gida ya sa aiki, kawai suka tashi cikin sauri suka je suka ɗibo wannan ainihin ƙazanta suka taho da shi. Sai ya ce, da kun ga ya kufa goshinsa a ƙasa, ce ku ɗauki wannan abin ku ɗora masa. Da haka sai suka je ta bayansa suka jira lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi sujjada, sai suka ɗauki wannan timbin da suka ɗauko sai suka ɗora masa a baya. Yana cikin wannan sallah, nauyinsa ya sa manzan Allah bai iya ɗagowa ba. Abdullahi ɗan Mas'udin da yake ruwayan hadithin ya ce muna kallo, saboda ƙarancin yawanmu da ƙarfinmu a wannan lokacin, ba wanda zai iya zuwa ya taimake shi, ba wanda zai iya masa wani abu. Ya ce daga nan sai suka yi marmaza suka je gida suka kira ‘yarsa Fatima, suka ce, zo ki ga abin da aka yi ma mahaifinki. Shine ta fito tana sauri, sai ta zo ta tadda ainihin ga abin da aka ɗora a kansa. Sai ta je tana ture waɗannan abubuwa da aka ɗora a kansa, tana ce musu, ku ƙyale mun mahaifina da saƙon da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko shi da shi. Ina fata mun fahimci wannan. Manzo Allah yana jin an cire masa wannan abu da ya ɗaga, sai nan take a cikin wannan sallah sai ya musu addu'a, yana roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tsine ma waɗanda suka yi masa wannan abu. Da yake ya riga ya san su, sai ya ambace su ɗaya bayan ɗaya. Ya ambaci Abu Jahal, ya ambaci ainihin Utba da kuma Uqba, dukkaninsu ya sa su a cikin addu'a. Wanda Abdullahi dan Mas'udin ya ce duk wanda muka ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ambata a wannan addu'a nashi, mun gansu cikin waɗanda aka kashe su a yaƙin Badar. Kun ga Allah ya amshi addu'arsa kenan, ya kawo ƙarshen waɗannan ainihin mutane. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana taimako. Wannan haƙuri da juriya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi bai nuna gazawa ba duk da abin da suka yi masa, bai kuma nuna kasawa ba. Ya ci gaba da da'awa tare da irin waɗannan abubuwa da yake fuskanta, ya nuna haƙurinsa da juriyarsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana taimako. Hawa yau Muhammad bin Ishaq a cikin sirarsa ya kawo ruwaya daga Urwa ɗan Az-Zubair yake ba da labari, mahaifinsa Az-Zubairu bin al-Awwam ya ce wata rana tafiya ya kama su, ya ce suna shirin tafiya, suna haɗa kayan tafiyansu, sai ɗan Abu Lahab ana kiransa da Utuba, sai ya ce ma mahaifinsa Abu Lahab, bari in je in ɓata ma mutumin nan rai. Kila kun fahimta kawai abin da ya ce ke. Ya ce muna kallon shi, ya je gabansa ya magana, ya ce sai muka ga hankalinsa ya tashi, ya ɓata wa annabi rai matuƙa da kalman da ya faɗa. Ya ce amma ba mu ji me ya faɗa. Sai ya dawo shi Utuba yana murna don ya samu abin da yake so. Sai Abu Lahab ya ga manzala ya ɗaga kanshi sama yana magana, sai ya sauka daga abin hawansa, sai ya tafi wurin shi. Sai ya ce, na ga ka ɗaga kanka kana magana. Ya ce, me kake cewa? Ya ce, na ga za ku yi tafiya ne kuma ka turo aka ɓata min rai. Ya ce, ni ba ni na turo shi. Sai ce, to shi kenan, tunda dan kanshi ya zo, na yi addu'a Allah ya haɗa shi da haɗarin karnuka. Ya ce roƙon da na yi kenan da kaga na ɗaga kai na sama. Ya ce shi mai ruwaya Zubair bin al-Awwam ya ce da Abu Jahal ya juyo, sai shi ma muka ga alaman damuwa a fuskar shi. Kun ga wannan addu'an, kila kun fahimci wannan, ta tada mishi da hankali. Ya ce amma dakewa da juriya irin nashi, kawai zo suka hawo, ya ce kuma tafi. Ya ce suka kama tafiya har sai da suka je wani wuri da yake da ainihin coci da wurin taruwa na Yahudawa, wurin ibadansu. Ya ce da ya sauka sai ya tara su Abuja, sai ya ce akwai wani abin da ke damu. Sai ya ce kun ji kun ji abin da ya faru kafin mu fito. Ɗana ya ji ya ɓata ma Muhammadu rai, kuma Muhammadin ne yana cewa shi annabi, kuma mu muna ƙaryata shi, amma dai mun san kawai ƙarfin hali muke. Kila kun fahimta maganan ka ce ƙarya ne ba zai yi ba. Ya ce amma ya yi mishi addu'a mummuna, ya ce Allah ya haɗa shi da haɗarin karnuka. Sai wani a wurin ya ce ai ba mu da kare a nan, saboda haka kakka damu, kwantar da hankali. Sai wani malamin Yahudawa ya ce in har annabi ne da gaske, ya ce to tabbas zai haɗu da haɗarin kare, ba shakka. A wannan rana sai Abu Jahal, Abu Lahab sai ya sa aka kewaye shi, aka yi masa danga da kaya. Kila kun fahimta, jakunkuna irin na masu tafiya ko, aka kewaye shi ya shige ciki. Ya ce zuwa can sai ga wani zaki cikin dare kawai ya faɗo cikin fili. Ya ce duk wanda suke wurin sai suka watse banda mutum biyu, da shi Abu Lahab da wannan malamin Yahudawa, shi ba sai ki tafiya, amma duk wanda ke wurin ya gudu. Sai ya zo ya tsaya gaban Abu Lahab, sai ya kau da kai. Ya tsaya gaban wannan malamin Yahudawa, sai zakin ya kau da kai, sai ya fara kewaye wannan kayan wadda shi Otuba yake ciki. Zuwa can sai zakin ya kuka, sai ya hau saman kayan. Kawai sai Utuba ya firgita, kawai sai ya bankaɗo kayan zai gudu, kawai sai ya dira a wuyan shi, sai ya karya wuyan shi kawai nan take.
Kila kun bayyana. Kawai sai ya sake shi, sai ya tafi. Sai suka tambayi wannan malamin Yahudawa, kai me yasa baka gudu ba? Sai ce ba wuri na ya zo ba. Kila kun fahimci wannan. Ai sako ne, akwai wurin wanda ya zo, gudun je ina, ba wani abin da zai samu. Aka tambayi Abu Lahab, kai ba me yasa baka gudu ba? Yace ba wuri na ya zo ba. Yace kuma da ba ku gudu ba, ba abin da zai mu ba ga duk gudun ka ya zo ya wuce ka ba, saboda ba wurin ka ya zo. Wanda aka turo shi wurin shi sai da ya kai kanshi kuma ya kashe shi. Malamai suka ce rashin mayar da martani da manzan Allah bai yi masa a wancan lokacin ba, Allah ya masa wannan sakayya. Allah ya kare janibinsa saboda haƙuri da juriya da ya nuna. Allah maɗaukakin sarki ya mana taimako. Wannan kissa za ka same shi a Dala'ilin Nubuwa na Abi Nu'aym, sannan al-Imam al-Hakim ya ruwaito sa a cikin Mustadrak nasa kuma ya inganta isnadin. Haka na Imam Zahabi shi ma ya goya masa baya, ya karfafe shi. Ibn Hajar ya kawo wani yanki na wannan kissa din a cikin Fathul Bari. Allah maɗaukakin sarki ya mana taimako. Daga cikin haƙuri da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya nuna shine ƙaryata shi da kafirai suke yi, tare da sun san cewa gaskiya yake gaya musu. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Suna ƙaryatawa amma zuciyarsu tana da tabbas akan cewa abinda ake gaya musu gaskiya ne. Me yasa suke yin haka? Dan zaluntan kawunansu da kuma ƙetare haddin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya kare manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ta yadda suka yi ta ƙaryata shi, ya kuma nuna cewa ba ƙarya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi ba. In suna ganin ƙarya ne, to su ma su zo da nasu muci, wadda a ƙarshe ya tabbata cewa ba ƙarya ɗin yi ba. Ayoyi: وقال الكافرون هذا ساحر كذاب إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون أم يقولون افترى على الله كذبا, da sauran makamantan wannan. Ayoyi ne da suke nuna sun karyata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama kai tsaye, ko manzon Allah ya jure, bai damu da ƙaryata wanda suke yi masa ba, ya ci gaba da da'awa. Allah maɗaukakin sarki ya ce in kuna ganin cewa shi ya kirkiro, to ku zo da kaman sama. Aka yi musu tahaddi da su zo da Alƙur'ani, suka kasa. Aka yi tahaddinsu su zo da surori 10, suka kasa. Aka ce su zo da surori guda ɗaya, sura ɗaya tal, shi ma suka kasa. Da aka dawo Madina ma aka kalubalanci mutanen Madina su ma su zo da sura guda ɗaya, su ma ba su iya kawowa ba. Wannan ya tabbatar da cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba ƙarya yake ba, abinda yake gaya musu saƙo ne daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya yi mana taimako. Hawa yau daga cikin juriya da haƙuri da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya nuna shine tuhumansa da suka yi hatta ga darajansa da mutuncinsa. Wannan kuma ya zo kamar yadda Abdullahi ɗan Abbasin ya ruwaito lokacin da Ka'ab ɗan Ashraf ya ziyarci Makka daga Madina, wadda kowa ya san cewa ba Yahude ne. Kafin Annabi ya hijira ya ziyarto garin Makka, ya haɗu da Qurayshawa. Yana zuwa sai suka yi masa kirari da cewa anta khairu ahli madinati wa sayyiduhum, ai kai ne mafi alkhairin jagorori a cikin mutanen Madina, kuma kai ka fi kowa falala da daraja. Da suka faɗi wannan sai ya ce tabbas babu wani shakka akan abin da kuka faɗa. Sai suka ce, qalu, sai suka ce ala tara ila hadha sambur, shin baka ga wannan sambur ɗin ba? Kalman sambur kalma ne na zagi Suka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana nufin ar-rajulul fardu da'ifu dhalil, mutumin da yake shi ɗaya bayi da kowa a tare da shi. Suna nufin mahaifin shi shi kadai ya haife shi. Sannan ad-da'if, kuma mai rauni, saboda shi maraya. Kun san su suna takama da yawan 'ya'ya, wa qalu nahnu aktharu amwalan wa aulada, ko da haka suna takama. Da haka tunda shi shi kadai ne, wannan su a wurin su aibi ne. Sannan tunda an haife shi maraya ne, wannan ma aibi ne a gare shi. Sannan kuma ya kasance zalil, kaskantacce ne kamar yadda suke faɗi, ba shi da iyalai, ba shi da kowa a tare da shi. Bayan sun faɗi wannan kalma, Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da amsa ga wanda ya faɗi wannan kalma. Duk da malaman tarihi sun sha bambam, wasu na ganin Abu Jahal ne ya faɗa, wasu kuma suna ganin Utba ne ya faɗa. Allah ya saukar da inna shani aka wal abtar, lalle mai aibanta ka da zaginka da cin mutuncinka shine al-abtar. Wannan lokacin da suka faɗi wannan magana, sun faɗe shi a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama don ransa ya ɓaci, hankalinsa ya shiga cikin damuwa da kuma ƙunci. Amma manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya nuna juriya, ya nuna dakewa, ya kuma nuna ainihin haƙuri, ya ci gaba da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi da shi. Sannan hawa yau daga cikin haƙuri da manzan Allah ya nuna da juriya da dauriya shine yayin da suke ƙulla makircin kashe manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko ɗaure shi, ko kuma koren shi daga garin Makka. Wannan lokaci labari ya ishe ita na Fatima, wanda ta shiga gida tana kuka, take cewa manzan Allah, kaji kaji abinda mutanen nan suke kullawa a kanka. Sai ya ce kada ki damu, ki kwantar da hankalinki, in dai don wannan ba abin da zai same ni. Ina fatan fahimci wannan. Wadda a ƙarshe kuma suka gama kullawan, suka yi ittifaki akan kashe manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan sun gama shirin su tsaf, Allah ya kare shi, ya fitar da shi, ya sa shi ya yi hijira, wanda hijiransa darasi ne mai zaman kansa. Na san wata rana malam zai sa mana darasi akan haka kuma a tattauna. Kamar yadda Nana Aisha take cewa manzo Allah ya zo gidansu da rana tsaka, ya sallama, ya ce ana jin murya, aka ce ai wannan murya manzan Allah ne, kuma bai saba zuwa wannan lokacin ba. Abubakar ya tashi ya buɗe ƙofa, yana shigowa sai ya ce inda bako a gidan nan ka fita da shi. Ina fatan fahimta. Sai ya ce ai ba bako. Ya ce daga ni ne sai iyalina sai iyalinka. Ina fatan fahimta. Da haka ba wani bako a gidan. Sai ya ce to yau sun gama kulla makircin su kashe ni za su, kuma yau Allah ya yi mun umarni da in bar garin. Ina fatan fahimta. Nan take sai Abubakar ya ce to yaya, ina roƙon rako ne ya manzan Allah, ina son in zama ɗan rakonka. Sai ya ce ai abin da na zo in gaya maka, kai ne abokin tafiya, kai ne ɗan rako. Sai ce to ai shikenan, dama na gama shirya komi, na tanaji raƙuma da in tafiya ya tashi za mu yi tafiya da su, na tanaji abinci da in tafiya ya tashi za mu yi, na duk abin da ake buƙata Abubakar ya riga ya tanada kafin lokacin buƙatar shi. An fahimci wannan? Shi yasa malaman tarihi suke cewa shi Abubakar iliminsa yana wuce na sahabbai, saboda lokacin da suke fahimtar abu shi lokacin ya wuce wurin tintin. Kila kun fahimci wannan? Ya wuce wurin da haka shi take-taken da ya gani Da kuma yadda yake jin Ƙur'ani ana ba da tarihin annabi kaza ya yi hijira, annabi kaza ya bagari, kila kun fahimci wannan. To ya san cewa nasu na zuwa, da haka sai ya tanaji kawai. Amma mu fa, hatta abin da muke da yaƙinin zuwan shi ba ma masa tanaji, ba ruwanmu. Ya kamata mu rinka kallon irin waɗannan tarihin, suna ba mu haske a rayuwarmu. Allah Maɗaukakin sarki ya mana taimako. Don haka ya ce zan raka ka, kuma ya ainihin raka shi. Mahalli shahid a nan shine sun kulla makircin kashe shi, kamar yadda Allah ya bada labari: wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah. Suna kulla makirci yadda za su yi maganinka, Allah yana warware makircin ta hanyar shirya muku ko kuma abin da za ku yi. Da haka ranar da suka ce ranar ne za su je su kai hari su kashe manzan Allah, jinin shi ya fantsama a cikin Larabawan Makka gaba ɗaya, to a kuma wannan ranar ne Allah ya mishi izinin yin hijira. Da haka sai zamto cewa an warware makircin da suka kulla, sai zan ba su samu nasara akan haka ba. Manzo Allah ya ji labarin abin da aka kulla masa, kuma ya nuna juriya da dauriya, kuma ya ci gaba akan abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarce shi da shi. Saboda haka wannan ke nuna haƙuri da juriya na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Gashi malam ya ce saura minti 10, kuma duk wannan na Makka muke. Bari mu dan shiga na Madina ko dan kwara ɗaya a samu karama kalla. To tunda an zo gaban hijira, manzo Allah ya hijira ko ya koma garin Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fuskanci gata mai yawan gaske a lokacin da suka je Madina. Wannan wani abu ne shahararre a gare mu, mun san yadda mutanen Madina suka tallafi addini, wanda har Allah Maɗaukakin sarki ya yaba musu, ya yi jinjina akan haka, kuma ya ainihin gode musu akan wannan namijin ƙoƙari da suka yi da kuma juriya da suka yi. Amma akwai abubuwa kuma da suka sami manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama na ɓacin rai da rashin jin daɗi a wannan lokaci din. Babban su ko kuma mafi girma daga ciki shine abin da ya karo da shi a yaƙin Uhud. Manta an yi yaƙin Badar, suka samu nasara ko? Aka zo yaƙin Uhudu, sai nasara ta zahiri ta tabbata ga ɓangaren kafirai, wadda har aka samu dama aka fasa goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka karya masa haƙoransa. Wannan lokaci manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya suma. Ibnu Qami'a, wanda shine ya duki manzon Allah a fuska ya sumar da shi, shine ya fara yada cewa ai an kashe manzon Allah. Yana cewa kutila Muhammad, kutila Muhammad, ai an kashe manzon Allah. Wanda wannan ya kawo rabuwa a tawagan yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasu na ganin to ai tunda an riga an kashe shi ba wani amfani a ci gaba da yaki, kawai a koma kan addini na gargajiya. Wasu kuma suna ganin a'a, ai tunda an kashe shi yanzu ne ma ya kamata mu yi yaƙin da mu ma duk za a kashe mu. Yanda ya tafi mu ma me mu tafi akan haka kawai, ba amfanin dawowa baya. Daga nan suka ci gaba da fafata yaƙi, suka ci gaba da bugawa har ya zamto cewa yaƙi ya kai ƙarshe. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya farka, ya gan shi cikin jini, sun ɗauke shi daga inda aka bige shi sun kai shi inda suka ɓoye shi. Ya ga jini a fuskansa, ya ga jini a jikinsa, yake cewa ta yaya al'umma za su rabauta suna fasa haƙoran manzansu suna ji masa ciwo a goshi. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da aya, Yake cewa a'a, laisa laka min al'amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. A'a, al'amarin fa ba yana hannunka ba, kada kai musu hukunci. Na fatan fahimci wannan. Aka haƙurar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, aka nuna mishi ya daure, ya cije, kada ya yi ƙorafi, kada ya nuna damuwa akan irin halin da ainihin ya samu kansa a wannan lokaci. Ɗaya ne daga cikin jarabawa da Allah Maɗaukakin Sarki yakan jarabce sa da shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana taimako. Wannan ya faru a ainihin Madina. Daga cikin abin da ya faru a garin Madina shine lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi rabo, sai wani ke cewa wannan rabo ma'uri da biha wajh Allah, gaskiya wannan rabo baka yi shi don Allah ba. Ya ce i'dil ya Muhammad fa innaka lam ta'dil. Wannan mutum ya dubi fuskan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa kai adalci, domin lallai wannan rabo da kai baka yi adalci ba. Nan take suka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama fuskansa ya nuna ɓaci, idansa ya kaɗa ya ja. Har ya kai ga ya ɗauki lokaci bai iya mayar masa da amsa, wanda a ƙarshe ya ce masa idan ban yi adalci ba wa zai adalci? Idan ni manzan Allah ban yi adalci ba wa zai adalci? Ya ce yanzu ba za ku amince da hukunci na a ƙasa ko da nake rayuwa da ku ba, bayan Allah da ke sama da mala'iku gaba ɗaya sun amince da ni, har in yi abu ku ce bai yi ba. Sai Umar ɗan Khattab ya ce ya Rasulallahi, ba ni dama in filla kan wannan mutumin dan bai da amfani in dai zai rinka faɗi irin wannan kalma. A lokacin Zala ya ce a ƙyale shi, ya ce domin wannan da kake gani fitina ce ga al'umma. Abinda annabi ya faɗa, ya nuna shi ya ce ka gan shi fitina ce ga al'umma, dan daga zuri'ansa za a haifi mutanen da in suna karatun Alƙur'ani za ku raina karatun, in suna sallah za ku raina sallah, in suna ibada za ku raina naku ibada. Ya ce amma suna fita daga addinin musulunci kamar yadda kaga kibiya yake fita daga bakansa idan an harba. Da haka fitina ce kawai a cikin al'umma. Manzo Allah ya yi haƙuri, bai sa an hukunta shi ba, bai sa an ɗauki mataki a kansa ba. Hawa yau daga cikin haƙuri da manzo Allah ya nuna da juriya a garin Madina lokacin da aka zargi matarsa wadda kuma ya fi ƙauna cikin mata gaba ɗaya, kamar yadda Sa'ad ya ruwaito, an tambayi manzon Allah shin wa ka fi so? Ya ce matata Aisha. A cikin mazafa ya ce mahaifinta, sai wa Umar, sai wa Uthman. Sai Sa'ad ya shiru, ya ce na san ni ne na gaba, ma ba bai tambaya ba. Gina ko to ita ya fi ƙauna, amma kuma aka ƙulla makircin yadda za a cutar da manzan Allah a cikin gidansa. Da aka ƙullo makircin cewa ta yi zina. Aka dinga yaɗa maganan tun yana fita kaɗan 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 kaɗan, magana hayye ƙarfi har kowa ya san magana a cikin. Ita ko Nana Aisha bata ma sani ba. Kissa ce mashahuriya a cikin al'umma, ba so nake in kawo ta. A lokacin da labarin ya ishe ta, ta sami manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce masa tana so ta je gida. Ya ce na baki dama ki je gida, saboda rashin lafiya ya mata tsanani.
Ta ji wannan labari ya ƙara rufe ta gaba ɗaya, ta koma gida. Shikenan munafukai suka ce, ba gashi ba muna gaya muku kuna cewa ƙarya muke, ba mu da hujja. Gayi na manzo Allah ya kore ta, ta koma gida. Kun ga magana ya gama tabbata. Aka yi sallah, manzo Allah ya hau minbari ya ce, jama'a, ku daina cutar da ni a cikin iyalaina. Ban saki matata Aisha ba, ban kuma saki wata cikin matana ba gaba ɗaya. Da ya gama ya shiga wurin Nana Aisha, ya tadda ita da mahaifiyarta tana kwance a jikinta tana kuka. Zalla ya zauna ya dube ta, bai ce mata ba, bata ce mishi ba. Nana Aisha ta ce, baba, ka gaya mishi cewa abinda ake tuhuma na ƙarya ne. Ta dubi mahaifinta Abubakar, ya ce, a ni ba ruwana da wannan magana, ba na a ciki. Ina fata mun fahimci. Ta dubi mahaifiyarta, ke ma ki gaya mishi cewa wannan fa magana da ake tuhuma na ƙarya ne. Ita ma ta ce a. Sai annabi ya ce, in kin yi wannan laifi a roƙi Allah ya yafe, in baki yi ba na tabbatar da Allah zai tabbatar da cewa baki yi ba. Sai ta tashi ta zauna, dan ta ji annabi ya magana. Ta ce, ba abin da zan faɗi akan wannan magana sai abin da annabin Allah Annabi Yakub ya faɗa lokacin da ya rasa ɗansa wa Annabi Yusuf. Inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Ya ce, ni ina kai kukana da kunci da bakin cikin da na shiga zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ta ga yanzu da mahaifin nata da mahaifiyar nata da annabi duk ta aje su a gefe, ta kai kuka wurin wa? Kai tsaye kawai ta tafi sama, da ta koma ta kwanta. Sai ga mala'ika Jibril ya sauka. Innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm walladhi tawalla kibrahu minhum lahu 'adhabun 'azim. Lawla idh sami'tumuhu dhanna al-mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin lawla ja'u 'alayhi bi arba'ati shuhada idh lam ya'tu bi shuhada ulaika 'inda Allahi humul kadhibun. Har inda Allah ya faɗi ce, in talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa tahsabunahu hayyinan wa huwa 'inda Allahi 'azim. Laula id sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hadha subhanaka hadha buhtanun 'azim. Daga nan Allah ya kwabe su, ya'idukum Allahu an ta'udu, kar in sake gani irin wannan ya sake faruwa a cikin ku. Allah ya hana wannan. Manzo Allah ya nuna haƙuri da juriya da dauriya a lokacin da wannan matsalar ta same shi. Duka waɗannan jarabawoyi ne wadda ya nuna haƙuri na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam, na mun cinye minti 10 na ko kuma gaskiya na tsallake wasu da yawa wadda na ga suna da muhimmanci, amma dai wanda aka ambata insha Allah za su fa'idantar da abin nan. Sai dai za a yi man haƙuri, akwai matakai da ake bi idan mutum yana son ya saba da haƙuri. Na fata mun fahimci wannan. In kun yarda in karanta su yau, zan faɗe su ne, ba zan tsaya sharhi ba. Daga ciki shine tunani da lura da ayoyin haƙuri a cikin Alƙur'ani. Ina fatan fahimci wannan. Domin wani lokaci, wanda yake na ce ba zan yi sharhi, wani lokaci mutum yana ganin kamar in ya haƙura an cuce shi. A'a, ka daina kallon abin ta wannan fuskacin, ka kalli cewa in fa ka yi haƙurin nan ba umarnin wani ka bi ba, umarnin wa? Allah. Wannan yana taimaka ma mutum da ya haƙuri ya jure. Sannan ka rinka tunani da abu na biyu, duk abin da aka yi maka, an taɓa maka abin da ya fi wannan kuma ka haƙura ya wuce. Haka ne? To saboda haka wannan ma in ka haƙura zai wuce. Saboda haka ana buƙatar ka rinka sa irin wannan a cikin zuci a lokacin da mutum zai yi haƙuri.
Sannan abu na uku, lallai kasancewa duk abin da ya same ka na ɓacin rai, to wannan wani abu ne rubutacce daga wurin wa? Allah subhanahu wa ta'ala. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabi min qabli an nabra'aha. Sannan abu na huɗu, ka nema taimakon Allah. Lokacin da ranka ya ɓaci ko ka shiga cikin tashin hankali, kana son ka yi haƙuri, to ka rinka addu'a, kana roƙon Allah ya baka haƙuri akan wannan yanayi da ka samu kanka a ciki. Wannan yana cikin matakan da zai baka daman yin haƙuri. Abu na huɗu shine kasancewa ko da ka mayar da abin da aka yi maka, ba zai ɗauke maka kai naka damuwar. Haka ne? Mutum ne sai misali ya zage ka, zafin zagin da ka ji, ko da kai ma ka zage shi, ba zai fita ba kai naka. Haka ne? To amma idan kai haƙuri, sai ka fi cin riba. To saboda haka duk abin da aka yi maka, to ka lura da cewa ko da ka mayar da shi, wannan ba zai warware maka kai irin damuwan da ainihin ka shiga. Sannan kuma ka sani cewa babu abu mai dawwama, abu mai daɗi ko mara daɗi duk ba zai dawwama ba, zai zo ne na lokaci kuma ya wuce. Saboda haka wannan zai taimake ka wurin ainihin yin haƙuri. Sannan daga cikin abin da zai taimaki mutum wurin yin haƙuri shine lura da sakamakon da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada ga masu haƙuri. Sannan kuma daga cikin abin da ke taimakon mutum yin haƙuri shine wanda ke kusa da shi su ba shi haƙuri. In kuma an baka, kai ka kalli darajar wanda ya baka haƙurin, ka yi haƙuri. Na fata mun fahimci wannan. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. In an ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Allah ya mana taimako. Gaban ƙarshe shine fa'idojin da ke cikin haƙuri. Shi ma lissafo ko in bashi? Yawwa. Fa'idojin da ke cikin haƙuri shine ana samun yaƙini da kuma kyakkyawar rayuwa duniya da lahira a lokacin da mutum ya saba da ainihin haƙuri. Sannan abu na biyu, haƙuri hanya ce da ke fidda mutum duniya da lahira. Ma'ana, idan mutum ya haƙuri, to zai zama ya sami kyakkyawan sakamako. Sannan abu na uku, haƙuri ko kuma masu haƙuri alama ce na cewa waɗannan mutane shiryayyu ne. Sannan abu na gaba shine kyakkyawan lada da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada ga masu wannan haƙuri ɗin. Sannan kuma yawan lada, domin Allah Maɗaukakin Sarki yana sakamakon lada wadda ba shi da iyaka ga waɗanda suka yi haƙuri. Fatan abin da muka karanta na daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure muna fatan Allah shi gafarta mana. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu a hanya madaidaiciya. A yi haƙuri, an gota lokaci. Da fatan abin da muka faɗa na daidai ya amfane mu, na kurakurai kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E, duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummarta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin Musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin Musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa, wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani, sai ku kira su a lambar waya 08023880018. Sai mun ji daga gare ku.
Da mai rai ake.